Gurin nan ga yanda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba. Yo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka shigo.
Kwana biyu.
Alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke Sabon Garin Narabi.
Ai ko Malam Bakano, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin tafi za ka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allah kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Mariniya, Dija Mariniya, share hawaye, Dija ce ‘yar gaye, Allah zai yaye, kuma gari zai waye. Dija ke ce ‘yar gata, kyakkyawar ‘yan mata, gimbiya kuma ƙanwata, kamar mu ba mai bambanta. Ke ce masoyiya, ke ce aminiya, ke ce zuciya.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga.
Haba anti, ya za ki rinƙa wannan maganan bayan kin san duk wani mai imani idan ya ji wannan maganan dole ne ya tausaya? Ya kike haka?
Ok, bani da imani kenan?
Allah ya baki haƙuri, ni ban ce ba, na ga duk wani mai imani ne dole ne ya tausaya.
Yanzu dai duk a bar wannan magana. Bari dai in tashi in je in nemo wani shinkafar.
Da ya fi dai, tunda an zuba adashen da ba ɗauka.
Kike ganin haka? Ani don Allah ne, kuma na san insha Allah zan samu sakamako a gurinsa.
Haba anti, ke yanzu idan babu baraki haƙuri ba kenan?
Ke ki rufa min bakin ba haka ba sai in ci mutuncinki.
Allah ya baki haƙuri.
Lalle ma yarinyar nan. Banda rashin kunya, daga zuwa gida zaki fara ɗaga min hankali, fara shiga min abin da ba ruwanki. Ki ci gaba, kora ki gida zan yi.
Afnan sarkin aiki. Kai, da sassafe haka ko irin baccin safen nan ba kya yi? Kin zo duk lafiya ƙalau. Na ga duk kin shashshare ko ina tsaf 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 tsaf.
To da mace a gida ba dole ba.
Ai da can ɗin da mace.
Zama me zai amfana? Rana ka tashi kai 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 ma ka ɗan ji daɗi a jikinka ai.
Kin dai saba, ke dai kin saba, ki ci gaba da aikin ki.
Kai kuma ana sharuwa ka zo ka zauna, baka ga shara ake ba da a gyara ɗakin?
To, shi ma wannan ɗin laifi ne?
Laifi ne.
To, kin ji fa abu nan.
Ai ma na gama, saura kaɗan.
Da ma ruwa ka je ka ɗebo mana, da ruwan gidan ba zai ishe mu ba.
Ruwa. Ai da na so in fita yau da sassafe ne wallahi, ina da abubuwa da yawa a kasuwa, to amma tunda haka ne bari in yi ƙoƙari ko sawu huɗu sai in ɗebo muku.
A'a yaya, ka bar shi kawai, dama ina da niyyar idan na gama wannan in ji in ɗibo ruwa.
A kawai Afnan bar shi, aikin zai muke wa shi ya je ya ɗebo.
A'a ki bari, ai muna yin fan haka a gida. Zan je in ɗibo.
To, tunda dai haka ni ina da abubuwa a shago. Zan wuce in je, na bar miki kuɗi a kan dressing mirror, ki ɗauka ki yi da abin da ya dace. Idan na dawo koma me sai in ji. Ni na tafi.
Ke kuma ai sai ki janyo mana raini, ki sa ya ce wahala muke yi a gida.
Ina ji da shi. Ke dai ba za ki taɓa canjawa ba wallahi. Allah ya ganar da ki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Na kika shiga ne na zo ina ta faman kwala kira na ji ki shiru.
Wallahi na ɗan kai saƙo maƙwabta ne.
An da dawowa. Oh, Anti Safiya, da tsakar ranar nan kin hau shiga gidan mutane?
Ke kar ki ɓata min rai, kin san me ya kai ni ne ke da ba abin arziki da ke?
Haba yayata ta kaina. Ke madadin ki faɗa min, ni ma ina da shawara sai in bayar.
Dama na ɗan fita ne, ɗan je mu ɗan shawara da maƙwabciyata. Kin san ba na son zama haka. Ina so in ɗan fara sai da gawayi.
Ka Anti Safiya, sai da gawayi kuma ina laifin da yake nemi wata sana'ar.
Ke komai sai kin sa shashanci a ciki.
Kisa Allah kar ki fara. Yanzu na wallahi gaba ki ɗaya zaki koɗe ki baki. Wai sai da gawayi. Na laifin ma ki fara ko da kasa kayan miya ne zai fi miki. Amma kya wani ce sai da gawayi, wani sai da gawayi. Ka duba a tuba dan Allah. Kina amarya wai zaki fara siyar da gawayi. Wallahi duk kya dafe ki baki. Allah da ya kyauta.
Baiwar Allah, ɗan zo ki cire ruwanki. Baiwar Allah. Baiwar Allah. Baiwar Allah. Lafiya? Baiwar Allah, me yake damun ki ne na ga kin zauna shiru haka kin yi tagumi?
Ba komai. Kawai dai ba komai.
Ki yi haƙuri ki faɗa min. Ko da shawara ce, na taimaka miki. Don Allah, zan baki ko da shawara ne.
A halin yanzu matsalata ba ta da magani sai dai Allah. Kar ki damu, na gode da kulawa. Bari in tafi.
To shikenan, amma ki sani yawan tunani ba zai magance miki komai ba.
Haka ne, na gode, amma zan yi ƙoƙarin yin hakan.
Ok, to shikenan, tunda kin ce haka, ni dai sunana Afnan, ina zama a nan bayan layi ne kusa da shagon Umar.
Ki ce muna kusa. Ni sunana Khadija, muna ɗan nan gaban ku kaɗan.
Idan ba za ki damu ba, ina so mu yi zumunci, ni ma baƙuwa ce, ina zaune a wajen yayata ne.
Allah sarki, to shikenan. Yanzu dai bari in buga miki, in ya so sai mu haɗa hanya.
A'a, ki bar shi kawai zan buga, ba damuwa, ai yanzu mun zama ɗaya.
Shi yasa nake so ko da yaushe idan ma matsala ne da ke misali, kika zo kika gaya min a natse, wane ga fa matsala ta. To insha Allahu kin ga zan yi ƙoƙari in fahimce ki sai in gaya miki, in ma shawara ne in baki. In abu ne na kuɗi ina da shi sai in ɗauka in bayar. Amma yanda kike yin wannan faɗa faɗa faɗan ba za mu riƙa fahimtar juna ba.
So nawa ake maganan kana yi ne?
A'a, ana yi iya gwargwado mana, amma ai baki taɓa zuwa da shawarin ba ne ba tare da mun yi wa, na miki iya abin da zan iya ba. Dama ban ce zan miki komai 100% ba ko?
Yanzu a zo da shawaran kenan?
A'a sosai, yanzu in kina da shi sai ki kawo.
Ai to ba yanzu ba.
Kin gani irin ta kenan. Inda son samu ne dama sai ko da yake sai bai kamata a ce sai na tambaye ki ba, amma daga gani akwai abin da yake damun ki, kin gagara ki faɗa. Ko dan kina ga bani da abin da zan miki ne a zaton ki. To yanzu ya maganan karatun Afnan?
Alhamdulillah, tana nan tana kai.
Ai duba da yanda take da ƙoƙari a makarantar nan bana so a ce an yi wasa da wannan dama. Da gaske ne. Gara ta yi komai tana yin shi da ƙoƙari. Tunda ta zo gidan nan, in dai kina so a faɗi gaskiya, ki ga yanda komai ya canza a gidan nan.
Da ai ba a yi.
A'a, ni fa ban ce haka ba. Ni fa ban ce haka ba. Amma dai an ƙara. Ko?
Ya ka dawo ne?
Na dawo, Afnan.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannun ki.
Anty Safiya.
Ya kike?
Ƙalau.
Yanzu nake tambayan ki aka ce min kina ciki kina karatu.
Allah kuwa.
Ai wannan da ka ganta kullum haka take ko a gida. Ba ta da aiki sai yana littafi.
Anty. In ban yi karatun ba to me zan yi? Kin san fa exam ya kusa.
Afnan, duk da dai baki daɗe ba a garin, har yanzu baki ƙawa ba ne?
Yaya kenan, har ka tuna min da wani abu. Jiya wallahi na je ɗiban ruwa, na haɗu da wata yarinya ta yi tagumi tana ta tunani. Na yi na yi ta faɗa min me yake damunta ta ƙi ta faɗa min. Kuma har ga Allah ta ban tausayi, abin ya tsaya min a rai. Dan kana ganin ta ka san tana cikin damuwa.
Wataƙila ma yarinyar da nake ba ku labari ranar nan, wacce yayarki take ta hanƙoro a kai. Tun da kika tausaya mata zai yiwu yanda abin da na gani shi kika gani.
Ai ina tunanin ma ita ce. Don ta ce min sunanta Nana Khadija, kuma wai a bayan layi take.
A itan ce dai. In har tun da ta baki tausayi ita ce, sabida ba yanda za a yi mutum ya ga wannan yarinya a wannan yanayin ba tare da ya tausaya mata.
Wallahi yaya, yanzu ma ina so in je gidansu ne, don haka kawai na je ina ƙaunarta.
Kwa je dija shi. Wallahi in kika biye mishi kuka je kuka kwaso min aljana.
Zai ƙare can a kanku. Kika biye mishi kuka je kuka kwaso min aljana. Can zai ƙare a kanku.
Ka ji ta, farar kura kenan, sai tsoro. Ha, daga maganar mutum kya ce aljana? Haka aljanun suke?
Yaya, bari in je ni sai na dawo. Saura in kin je ki daɗe.
To, ni yanzu an kira sallah, ki ɗora min ruwan wanka kafin in dawo.
Ka faɗa dai ka ji daɗi. Ka san dai bamu da gawayi a gidan nan.
Haba amarya mai gawayi, ba ƙulla gawayin ba ne? In an ƙulla ai sai a bamu bashi.
Iye! Ashe ma Afnan ta gaya maka za ta dawo ta same ni.
A sana'a ce ake ɓoye mu? Ba za a gaya min ba, ni shi yasa ɗazu nake tuntuɓar ki riƙa shawari da ni. Ƙila ma da na ƙara miki jari.
Gaskiya ne Anty Safiya, ke dai baki da dama wallahi.
To, hajiyan gawayi yau ba ƙulla gawayin ba ne?
Yawwa, har ka tuna min. Yau za a kawo gawayi, nake jiran ka ka zo ka cika min 1000.
1000. Shi wancan ƙullin da kika yi bai bada riba ba ne?
Bai bayar ba.
To shikenan, zan dai kin san dai ni dai ban da ajiyayyen kuɗi, sai dai in na je zan aro miki in kawo miki.
Oh, anti ke dai kin dage sai kin sana'an gawayin nan. Gashi ko riba babu ballantana uwar kuɗi. Yayi kyau, Allah ya bada sa'a.
Naki wasa ne, ai yanzu ba a wasa da neman kuɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yanzu dai zan je in aro miki 1000 kamar yadda kika buƙata idan
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana
Alaikum assalam.
Ana sallama. In na aro mata in ya so ta mayar ta bani sai in mayar wa mai shi. Kin san abin nasu.
Gaskiya kan sha'ani ma da bashi kan yanzu idan an haɗa fa baya wani auki, ni da za ta ci ta tawa da ta haƙura.
A'a, ni ma dai ina son ta yi sana'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ƙaraso mana.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya. Dan Allah nan ne gidan su Afnan?
Nan ne.
Baiwar Allah, lafiya ke neman ta? Lafiya lau, na zo gurin ta ne.
To shikenan, ina zuwa. To, Afnan ke ake nema.
To, ni kuma waye zo nema na?
Wata yarinya ce, Allah ne kaɗai ya san inda kika samo ta.
Anti kenan, ke dai ba kya rabo da abin magana. Bari in je in duba.
Mutum ai rahama ne. Ki tashi ki je ki duba ko ma wace ce, ai za a gani ko?
A'a, Khadija, ke ce ai ban yi tunanin za ki zo ba.
To tunda na ce miki zan zo, ai zan zo.
Allah sarki, da jira ni ina zuwa. Bismillah. Bismillah. Sannan ki ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gajiya?
Ƙalau ƙalau, ya hutawa?
Lafiya alhamdulillah. Ya rayuwa kuma?
To alhamdulillah.
Sannan bari in ɗiba miki ruwa. Sannu dai na baki ke kaɗai.
Yaya! Fito ka gani, Khadija ne. Fito ka gani, Khadija ce.
Me zan ci a gidan tamu?
Wallahi ita ce.
Na sarki baiwar Allah.
Yau muna da baƙuwa.
A babba. Babbar baƙuwa ko.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Ina wuni?
Anti, ita ce fa wanda nake baki labari.
Yawwa, faɗuwa ya zo daidai da zama. Kin ga na samu mai taya ni sai da gawayi.
To, tallan gawayi kuma? To, Allah ya shirya. Ni bari in shiga. Tafiya ma zan yi. Ah, Khadija, sai an jima.
Sai an jima.
A nan sai na dawo.
To sai ka dawo, yaya.
Khadija, da gaske nake yi fa. Ki zo ina ɗaura miki gawayi, ke ma kina samun wani abu.
Ba damuwa, zan gaya ma yayana idan ya dawo.
Haba anti, daga zuwanta?
Dalla rufe min baki, ke dai ba a abin arziki da ke.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi, ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu katanga ƙasa a tare.
Dija, kamar kin san neman ki nake. Yanzu nake so in gama sharan nan in je gidanku.
Muryan wa nake ji kamar na Khadija?
Ina wuni, Anti Safiya?
Lafiya ƙalau, ƙaraso mana mu yi magana. Ya kuka yi da yayan naki, ya yadda?
Haba anti, ya za ki rinƙa min irin wannan? Wuri na ta zo baki bata ta huta ba. Haba.
Afnan, Allah zan ci mutuncinki. Rabu da ita. DJ, ya kuka yi?
Eh, ya amince amma ya ce kar na dinga daɗewa a waje.
Alhamdulillah. Ai wannan din mai sauƙi ne. Idan kin yarda ma yau sai mu fara dan Sade ta ƙullo min tun jiya.
Gaskiya anti ba za ta fara yau ba. Daga zuwan mutum.
Afnan, ba damuwa, zan iya fita yau.
Rabu da ita, ba a abin arziki da ita. Jira ni bari in ɗauko hijabi mu je ki gani.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi, ki gane. Malama ta ke ce na zo ki
Wannan baiwar Allah, me yasa take kuka?
Ina ruwanka?
koyar da ni ma.
Mu je mu yi sabgar da yake gaban mu. Ina ruwanka da kukan da take yi?
Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni
Lafiya baiwar Allah. Ya ke kuka? Me ya same ki?
Dukan ki aka yi?
Faɗuwa kika yi? Mene? Me ya same ki? Faɗa mun mana. Faɗuwa kika yi? Ki faɗa mana, in muna da halin taimaka miki sai mu taimaka miki.
Wallahi malam, kuɗin tallan da aka ɗaura min ne suka zube.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ran nan?
Allah sarki. Nawa ne kuɗin?
Kai da kake tambayanta, kana da abin da aka bata ne?
Afan, ba haka ba ne. Gaskiya na tausaya mata. Akwai wani abu a gurinka ne?
Gaskiya Sajid, kana da damuwa.
Nawa ne kuɗin?
₦350.
Afan, wanda dai ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Yanzu dai nawa ne a jikinka?
Sanin kanka ne dai, 150 ɗin nan ne da ya rage mu. Sai kuma kuɗin aikan wajen baba gashi nan a jikinka.
Amma za ka iya ɗauka ka bata, in ya so mu je gida sai a yi lissafi.
Gashi. Ina ne gidanku?
Ina nan na Rabi ne.
Yanzu dai ki mun alƙawarin ba za ki ƙara kuka ba. Ko?
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga.
Ya Allah, bismillah. In gyara gurin nan. Ga yanda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba a haɗu ba. Yo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka shigo.
Kwana biyu.
Alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan.
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roof Mongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfaninnika da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roof Mongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke Sabon Garin Narabi.
Ai ko Malam Bakar, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin in tafi za ka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allahu kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Marainiya, Dija marainiya. Share hawaye, Dija ce ‘yar gaye, Allah zai yaye, kuma gari zai waye. Dija ke ce ‘yar gata, kyakkyawar ‘yan mata, gimbiya kuma ƙanwata, kamar mu ba mai bambanta. Ke ce masoyiya, ke ce aminiya, ke ce zuciya. Dija